الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2023 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 14, kuma muna cikin suratu Fussilat. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 18, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 19, inda Ubangiji ta ke cewa wa yawma yusharu a'da'ullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Ubangiji ta ce wa yawma yusharu a'da'ullah, ka ambaci ranan da za a tada maƙiya Allah, su ne kafurai, za a tattara su ilan nari zuwa ga wuta. Fahum yuza'un, so ana tunkuɗa su ko ana jawo su, ana haɗa na farkon su da ƙarshen su. Wato ranar alkiyama ita ce ranar da za a tattara maƙiya Allah zuwa ga wuta. Maƙiya Allah su ne kafurai, su ne mushrikai, su ne wanda ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Duk wani kafuri maƙiyin Allah ne ko maƙiyin musulmi ne. Ubangiji ta'ala a cikin suratul Mumtahana ya ce, ya allazina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Ya ku wadanda kuka yi imani, kada ku riƙi maƙiyana da maƙiyanku a matsayin abokanin soyayya, ku riƙe su a matsayin ‘yan adawa. To saboda haka duk wani kafuri maƙiyin Allah ne, don yana zagin Allah, yana yi wa Allah shirka, yana cewa Allah yana da ɗa ko yana da mata. To kuma duk maƙiyin Allah ko maƙiya Allah ko maƙiya musulmai ne, don musulmai kuma waliyan Allah ne. To Ubangiji ta'ala ya ce wa manzala sa sama ka ambaci ranan da za a tattara maƙiya Allah zuwa ga wutar jahannama, don makomar kafurai wutar jahannama ne tabbas. Sai ce fahum yuza'un, za ka ga ana jawo su, ana angiza su. Ma'anan yuza'un, ana haɗa na ƙarshe da na farko, na ƙarshen a ɗan dakatar da tafiyansu, na farko kuma a dinga angiza su su zo su haɗu a wuri guda ɗaya. To idan sun haɗu sai a tura su wutar jahannama take a lokaci guda. Mun karanta a can ba a suratul Zumar cewa ‘yan wuta za su shiga wuta jama'a jama'a ne, kamar yadda ‘yan aljanna za su shiga aljanna jama'a jama'a. To a cikin jama'a jama'a, kowane group in za su shiga wutar jahannaman, baya wani zai shiga mane sai bayan minti 2, wani ya shiga bayan minti 3, ko tsakanin na farko da ƙarshe a samu wani tazara. A'a, za a dinga koro na ƙarshen ne, na farkon kuma ana jawo su baya, sai su zo su haɗe gaba ɗaya. Suna haɗewa sai an giza su a cikin wutar jahannama, wa iyazu billah. To ka tina wannan rana ko ka ambaci wannan rana, lalle wannan ranar rana ce wanda take ta wato ainihin ban tsoro. Kuma lokacin da za a angiza su a haɗa sun, zabaniyawa ne suke wannan aikin, mala'ikun wuta masu ƙarfi. To kuma za a ingiza su wutar jahannama suna masu jin kishirwa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratu Maryam, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, za mu kora mujrimai zuwa ga wutan jahannama suna masu jin kishirwa. Ga kishi kamar zai kashe su, kuma a je a jefa su a cikin wato ainihin wutan jahannama. So Ubangiji ta'ala ce hatta iza ma ja'uha, har yayin da suka zo kan wutan, sai a tsayi da su akan wutan. Shahida alaihim sam'uhum, jinsu yayi shaida a kansu cewa sun yi wa Allah shirka, sun saba wa Allah. Wa absaruhum, ganin su ma ya musu shaida a kansu cewa sun ga abubuwa na sabon Allah. Wa juluduhum, fatunsu su musu shaida Su yi shaida a kansu cewa lalle sun yi wa Allah shirka, sun saba wa Allah, bima kanu ya'malun, su musu shaida da abin da suka kasance wato suna aikatawa. Idan an yi tashi alkiyama, kafurai za su yi ƙarya kamar yadda suke a duniya, sun ɗauka za su kai labari, su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, su rantse da Allah su ce su ba su yi shirka ba. To sai Allah ta'ala sai ya rufe bakin, sai a ce hannaye da kafafuwa da sauran gabbai su yi aiki. Shine a cikin suratu Yasin Ubangiji ta yake cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yau za mu rufe wato ainihin bakin su, hannayensu su yi magana, kafafuwansu su shaida abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda haka to anan ne sai a ce kunnen su yi magana, idanunsu su yi magana, fatunsu su yi magana, kafafuwansu su yi magana, hannaye su yi magana, sai su shaida duk abin da suka aikata a duniya. Baki shine ya saba ƙarya, wannan gaban da su saba magana ba ma ballantana su yi ƙarya. Saboda haka sai su ba da wannan mummunan shaida akan wato su maƙiya Allah, kafirai yan wuta. Allah ta'ala ya ce wa qalu li juludihim.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Ubangiji ta'ala ce wa qalu, sai kafiran su faɗa idan gabansu suka yi shaida a kansu. Wa qalu, sai su ce li juludihim, ga fatansu, fatun jikinsu, lima shahidtum alaina, me yasa za ku yi shaida a kanmu, me yasa za ku fallasa mu, kaman ka faɗi haka. Bayan sun ba da shaida kun yi kaza, kayi shirka, kayi zina, kayi sata, kayi kaza, kayi kaza, sai su jiyo suna magana da fatunsu da gaban jikinsu, lima shahidtum alaina, me yasa kuka yi shaida a kanmu, me yasa kuka tona mana asiri? Qalu, sai su ce antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Alladhi antaqa kulla shay'in, me yasa kowane abu yayi magana? Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, Allah ta'ala da yake sa kowane abu yayi magana, antaqana shine yasa mu muka yi magana. Saboda haka mu ma sa mu aka yi, Allah ta'ala ne ya sa muka yi magana, wanda yake sa kowane abu yayi magana, ba wai yin kanmu ba ne. Sai su ba su wannan uzurin. Wa huwa khalaqakum, Allah shi ya halice ku awwala marratin, tun farko, tun ba ku, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za ku koma. Wanda ya halicci mutane babu su, wanda ya tada mutane bayan sun mutu, ba zai gagare shi ya sa gaban mutum su yi magana ba. Saboda haka shi ya sa su suka yi magana, su ba da shaida a kansu cewa lalle sun yi wa'innan abubuwan da ake tuhuman su a kai. Wannan hadisi ya tabbata a Musnad na Al-Bazzar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran yayi dariya, yayi murmushi, sai ce wa sahabbansa, ba za ku tambaye ni me yasa nayi dariya nayi murmushi ba? Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, me yasa kai dariya? Sai ce, to ina mamaki ne yadda bawa yake jayayya da ubangijinsa ranar alkiyama. Zai ce, ya Ubangiji, ka yi mana alkawarin za ka mana adalci tun a duniya, ba za ka zalunce mu ba, ka ce hukunci na adalci za a yi maka, za a yi mana. Allah ta'ala ya ce, yi haka ne, lalle zai muku wato abun nan hukunci na adalci. Sai su ce, to mu bara mu karɓi wani shaida ba sai dai akan kawunan mu, wato sai dai mu ne za mu yi wa kanmu shaida, kar a tambaye kowa, a tambaye mu, mu za mu ba da labari mai muka yi a duniya. Wai sai sun yi haka ne dai zamana an musu adalci. Kaman ka kamo ɓarawo ne fa, ya ce ya yi sata, a ce bai yi ba, sai a ce to a kawo shaidu, sai a kawo shaidu wanda suka ga lokacin da ya sata. Sai ce a alkali, in dai adalci kake son ka min, ka bari ne wa kaina shaida, ni in faɗi gaskiya. Wai shi ya kansa shaida, kaga zai ce bai yi sata ba ne kawai. To shine su ma suka ce, ya Allah, ba ka ce za ka yi mana adalci ba, ba za ka zalunce mu ba, to ka ƙyale mu mana, mu yi wa kanmu shaida mu faɗa. Allah ta'ala sai ya ce, ban isa na zama mai muku shaida ba, laisa kafa bi shahidan, ni ban isa, a walaysa kafa bi shahidan, ni ban isa na muku shaida ba ne, ku bari man ni in faɗi abin da kuka yi, ai ni ma na isa na zama shaida. Wa bil mala'ikati kiramil katibin, mala'iku masu rubutu masu daraja su yi bayanin ayyukan da kuka aikata. Sai su ce a su dai a bar su je su akan kansu su yi bayani.
Akwai wanda ya fi Allah shaida ne? Wa kafa billahi shahidan. Allah ba zalunci, in ya ce kai kai, in ya ce ba kai ba, ba kai ba. To sannan ga mala'iku masu rubuta ayyukan wanda suke bin ɗan adam tsawon rayuwansa, suna rubuta duk abin da ya aikata. Ba su isa su zama masu shaida ba. Allah ya ce ku bar mala'iku su yi shaida, sai su ce a'a, su kan suna son su yi wa kansu shaida ne. Haka za a yi ta maimaitawa. To sai Allah ta'ala sai ya rufe bakin, sai ce to gabbai ku masa shaida. A rufe bakinsa, sai gabbansa su kama masa bayani, su yi ta bayani, su faɗi dukkan abin da suka aikata. Sai kuma su kama cewa gabansu su nisance su, su nisance su. To kaga a sai ba gaskiya suke so ba. Idan kai mai gaskiya ne, ba za ka ji tsoron a maka shaida ba, wani ya zo ya faɗi bayanin wato ainihin halayenka. To anan shine suke tuhuman gabansu cewa me yasa suka yi musu shaida ko suka yi shaida a kansu. Sai su ce su ma Allah ne yasa suka yi magana, kuma Allah da ya halicce su tun ba su kuma ya tada su bayan sun mutu, zai iya sa kowane abu ya yi magana. Saboda haka dai sun gudu ba su tsira ba kenan. Sun gudu kada a ce sun yi shirka, bakin su ya ce sun yi shirka, ko kuma masu shaida su kafa shaida, su yi shaida a kansu cewa sun yi shirka, amma kuma ga gabansu kuma wato ainihin sun ba da shaida. Ai babu ma shaidan da ya wuce kai da kanka kai bayanin cewa ka yi abu. Sai Allah ta'ala ya ce:
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Ubangiji ta'ala ce wa ma kuntum tastatiruna, gaban sai su ce abun ba ku kasance kuna ɓoyewa ba, an ya shada alaikun sam'ukum, jinku wato ya muku shaida, wala absarukum ko ganinku, wala juludukum ko fatanku. Wato in ma ka ɓoye, baka yi saka ɓoyewa fatan jikinka ba. Ma'ana da za ka ɓoye ka yi laifi, to ai kana tare da jinka da ganinka, idonka da kunninka da fatan jikinka da hannayenka da ƙafafuwanka. To kaga babu mai maka shaida sama da wannan. Saboda haka ba ku kasance kuna ɓoyewa daga gare mu abin da muke shaida a kansa ba. Ma'ana gaɓɓai za su gaya mutum haka. Walakin zanantum, sai dai kun yi zaton anna Allah la ya'lamu kaseeran mimma ta'malun, Allah ta'ala bai san dewa daga abin da kuke aikatawa. Wato lokacin da kuke sabon Allah a ɓoye, a tamanin ku Allah bai sani bane, alhalin Allah ta'ala ba abin da yake buya masa. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Saboda haka Allah ta'ala ya gani, kuma dai sa gaban su yi magana ne don tsayar musu da hujja. In ba haka ba, Allah ta'ala ya san dukkan abin da suka aikata. Ubangiji ta'ala ce wa zalikum zannukum, wannan shine zaton ku, allazi zanantum, wanda kuka yi zato, bi rabbikum, ga Ubangijinku. Wai kun yi zaton wannan abin da kuke yi zai buya wa Ubangijinku, shi yasa kuka yi ta sabon Allah, kuna tamanin Allah bai sani ba tunda a ɓoye kuke yi. To wannan abun ardakum, shi ya halakar da ku, fa asbatum min al-khasirin, kuka kasance daga cikin masu asara. Wato wannan zaton, mummunan zaton da kuke wa Allah cewa bai san abin da kuke yi ba saboda a ɓoye kuke yi, shine ya roɗe ku kuka dinga saɓawa Allah kuna shirka. Hakan din kuma ardakun, ya halakar da ku, kuka kasance daga cikin masu asara a duniya da lahira. Arda daga arraji, arda ya halakar. Wani ya cewa abin nan, idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabil arda fatarda ma arraji. In kana cikin mutane kai abokantaka da zababbunsu, kar kai abokantaka da halakekke, sai ka halaka tare da halakekke. So da haka wannan mummunan zaton da kuka yi Allah shine ardakum, ya halakar da ku, ai ahlakakum, ya halakar da ku, kuka yi ta sabawa Allah ta'ala. A zaton ku ba za a gane ba ranar alkiyama Allah ta'ala yana ganin ku, kuma ga shaidu ma a tare da ku. Sai kuka waye gari kuna masu asaran gidajenku na aljanna a lahira, kuna masu tafiya wutar jahannama. Sai Allah ta'ala ce fa in yasbiru.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Ubangiji ta'ala ce fa in yasbiru, Idan suka yi haƙuri ko ma kas su yi haƙuri, fannaru masawal lahum, wutar jahannama ita ce mazauninsu. Wato isbiru aw la tasbiru kenan, sawa'un alaikum, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi duk ɗaya ne, ku sani cewa wutar jahannama ita ce makomarku, ba inda za ku koma in ba wutar jahannama ba. Duk wanda ya shirka bai da makoma sai wutar jahannama. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi janna wa ma'awahu an-nar. Duk wanda ya wa Allah shirka, makomarsa wutar jahannama ne, an haramta masa aljanna. Saboda haka ko ku yi haƙuri a yanzu ko kar ku yi, za ku dawwama a wutar jahannama. Wa in yasta'tibu, idan suka nemi a yarda da su, fama hum minal mu'tabin, ba da su kasance daga cikin abun yarda ba. Wato idan suka nemi wai Allah ya yafe musu yarda da su, ba za a yafe musu ba. Ba sa daga cikin wanda Allah zai yafe musu yarda da su, saboda babu imani a tare da su. Ubangiji ta ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah baya gafartawa in an masa shirka, amma duk abin da ba shirka ba in ya ga dama sai ya gafarta. Saboda haka ko sun nemi Allah ya yarda da su, bai zai yarda da su ba. Su nemi gafaran zunubansu, ba za a gafarta musu ba, saboda dukkan wanda ya mutu akan shirka ba za a gafarta masa ba ranar alkiyama. Makomarsa wutar jahannama ne, kuma zai dawwama a ciki har abadan abada. Sai Allah ta'ala ya ce:
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Ubangiji ta ce wa qayyadna lahum qurana'a, mun hore musu abokanai shaidanu, wato kangararrun aljanu, su ne abokansu masu umurtansu da shirka da sabon Allah. Fa zayyanu lahum ma baina aidihim, suka ƙawata musu abin da ke gabansu, wato duniya kenan, har suka fifita ta akan lahira. Suka ƙawata musu duniya da ayyukan da suke a duniya munana. Wa ma khalfahum, da abin da ke bayansu, wato suka shagaltar da su kuma gabarin lahira, sai suka sa su suka ƙyare lahira, suka shagala da duniya suka bar lahira. Wa haqqa alaihimul qawlu, sai magana ta kalmar azaba sai ta tabbata a kansu, ita ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Inda ta'ala ce sai na cika wutar jahannama daga aljani da mutane gaba ɗaya. Wannan kalmar ta sauka a kansu. Fi umamin qad khalat min qablihim, tare da wasu al'ummatai da suka wuce kafin su, min aljinni daga mutane, wal insi, min aljinni daga aljani, wal insi da mutane, su ma wannan kalmar ta tabbata a kansu cewa za a cika wutar jahannama da su. Innahum kanu khasirin, Allah ta'ala ya ce sun kasance masu asara ne, ‘yan wuta ne, ba za su shiga gidansu na aljanna ba. Ubangiji ta'ala ya ce mun forewa wato ainihin kafurai shaidanu kangararru wanda suke ɓadda su. Duk wanda ya bijirewa Allah ta'ala, to sai a bar shi da shaidaninsa, ya je ya dinga wasa da hankalinsa, ya dinga kai shi yana baro shi, a ƙarshe su je su tafi wutar jahannama tare. Ubangiji ta'ala yana faɗa a cikin suratul Zukhruf, ya ce wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasudduna an sabilillah wa innahum yasudduna anis sabili wa yahsabuna annahum mutadun. Ubangiji ta'ala ya ce duk wanda ya bijire daga ambaton Allah ta'ala, baya yi wa Allah da'a, baya yi wa Allah biyayya, za mu sanya masa shaiɗan ya zama shine abokinsa. Su ko shaidanu abin da suke suna hana mutum bin tafarkin Allah ne, sai ko mutane su dinga zaton cewa suna kan shiriya, sai ka ɗauka kai akan shiriya kake, sai shaiɗan ya riga ya wato ainihin hana ka bin tafarkin Allah, ya ɗora ka akan tafarkinsa ba tare da kai ka sani ba. To dukkan wanda ya bijirewa Allah ta'ala, Allah zai haɗa shi da mummunan shaiɗan, shaiɗan wanda yake kangararre, sai ya ci gaba da ɓad da shi a duniya, yana tare da shi har su je su tafi wato ainihin wutar jahannama a lahira. Wa inna ma yad'u hisbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaiɗan yana kiran jama'ansa ne don su zama dama wato ainihin yan wuta. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kowa daga cikin mutane yana da abokinsa shaiɗan.
Yana da shaidani wanda yake yawo da shi, yake tare da shi. Ya sa wata lokacin sai kaga mutum ya birkice yana yin wasu abubuwa da ba su dace ba, to shaidaninsa ya motsa kenan. Don shaidaninsa ya motsa sai ka kasa gane kansa, sai kaga duk yana cin abubuwa na shirme. Manzon sun ce kowa yana da shaidan a tare da shi. Sai sahabbai suka ce har kai ya Rasulullah, har kai akwai shaidan a tare da kai? Yace har ni, sai dai ni Allah ya taimake ni na musuluntar da nawa shaidanin, baya umurta na sai da alheri. To manzo sama ya musuluntar da nasa, shi kan bai isa ya umurce shi da wani abu sai da alkhairi. Amma da ni da kai da shi da ita ba wanda ya sani ya musulunta ko bai musulunta ba, wallahu alam. Sai dai wani shaidan din ya fi wani kangarewa ko? In ka ga mutum ba abin da ya iya sai barna a duniya, to shaidani sa kangarere ne sosai. In ka kuma akwai sassauci al'amarinsa, alkhairansa sun fi sharrinsa yawa, to ya rinjayi shaidan ɗinsa kenan, ya ci galba akan shaidanin. Ko ma dai bai musulunta ba dai, amma ya ci galba akan sa, ya riga ya yaƙe shi, don Ubangiji ta ce a yaƙi shaidan ɗin. To saboda haka kowa yana tare da shaidan, kowa yana tare da shaidaninsa. To sai dai kai ta roƙon Allah ta'ala ya ɗora ka wato ainihin akan shaidan ɗin, domin shaidanu su ɓadda mutane suke yi, ba sa ɗora mutum akan tafarki madaidaici. Sai Allah ta'ala ya ce innahum kanu khasirin, lalle tabbas sun kasance masu asara, tunda ba su yi imani da Allah ba, kuma koma su wutar jahannama ne. Sai Allah ta'ala ya ce
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Ubangiji ta'ala ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafurta suka ce, suna yi wa junansu wasici, la tasma'u li hadha alqur'ani, kar ku saurari wannan alqur'anin, wal fihi, ku dinga hayaniya a cikin sa. Ma'ana idan Muhammadu ya zo yana karanta muku alqur'ani, kar ku saurare shi, ku dinga hayaniya don ma kar ku ji abin da ake faɗa. Idan kun yi haka la'allakum taghlibun, wataƙila za ku rinjaye shi ya ma daina karanta muku alqur'anin kwata-kwata. Wato sun sani cewa idan sun ji karatun alqur'ani zai musu tasiri, to shi yasa sai suke hana ƙananan su manyan, suna wasici cewa kar ku saurari qur'ani, idan Muhammadu yana karatun qur'ani ku dinga hayaniya. Ah, to a bari mana qur'anin ya shiga kunnen su, idan gaskiya ne su karɓa, in ba su yadda ba shikenan, amma suna tsoron alqur'ani zai musu tasiri. Manzo Allah sa sama wata ran ya mamaye kafirai ya karanta musu suratul Najm, wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa, har zuwa fasjudu lillahi wa'budu. Wato Allah ta'ala yana cewa ku yi sujjada don Allah, ku bautawa Allah. Wannan wurin muhalli ne na sujjada, duk wanda ya ji shi sai ya faɗi ya sujjada. Kawai ana karantawa da aka zo wannan wajen sai kafirai suka faɗi suka yi sujjada. Mu'jizan alqur'ani ya kama su. Kuma da ana cewa kar su saurari alqur'ani, da musulmi suka faɗi suka yi sujjada, su ma sai suka yi sujjada. To lokacin manyan ba sa nan, sai aka ji labarin cewa ai kafirai sun yi sujjada. Har ma aka gaya mutanen Habasha kam sabai da suka yi hijira zuwa Habasha, Ethiopia, aka ce musu ai ma duk Makka a musulunta kawai saboda wannan sujjadan da aka yi, kowa da kowa musulunta. Sai suka dawo Makka sai suka samu ba haka ba ne. To manyan sai suka tume su, me yasa kuka yi sujjada saboda an karanta Qur'ani? Me yasa da aka yi sujjada? Sai suka ce a'a, mu fa ba Qur'ani muka yi sujjada ba, ya yabi gumakanmu ne a cikin Qur'ani, wa ya yabi Lata da Uzza ne a cikin Alqur'ani, shi yasa wai aka abin nan. Sai suka juya magana, kuma alhalin Qur'anin ya kushe Lata da Uzza ne, ya aibanta Lata da Uzza. Don wannan suran a cikin ta akwai afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakar wa lahu al untha tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Ku bani labarin Lata da Uzza da Manata, wai ina kuka samu cewa a bauta musu ne? A ina kuka samu? Sunaye ne kuka kirkiro, Allah bai saukar da hujja akan a bauta musu ba. Dalla wannan kushewa ne ko yabo ne? Kushewa ne. Sai suka ce a ai yabo da ya ce afara aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, cewa yayi tilkal gharani qul ula wa inna shafa'atahunna la turja. Wai haka ya karisa ayan. Kuma ni labarin Lata da Uzza da Manata, sai ce ai wa'annan wasu matasa ne madaukaka, kuma ana tamanin ma za su yi ceto ranar alkiyama. Suka ce shi yasa kawai suka faɗi suka yi sujjada. To kaga ƙarya ne kenan, ta abin nan ƙarya ne wannan kissa. Saboda haka cewa aka yi in hiya illa asma'un sammaytumuha antum aba'ukum, ku da iyayenku ne kuka kirkiro sunan Lata da Uzza da Manata, mala bai saukar da hujja a kansa ba. To da su bari a ji Qur'anin, ai mu'jiza alqur'ani zai kama su.
Aljani ba sun ji manzo sama yana karanta Alqur'ani ne a wani wadi ba, jinnun nasibin, lokacin da ya baro Ta'if ya tafi Makka, karatun Qur'ani yake kawai, sai suka musulunta aljani. Suka ce sun ji wani abun karatu mai ban mamaki, mai daɗi, suka koma suna yi wa mutanen su wa'azi. To su bari mana a karanta Alqur'ani. In Qur'ani ya shiga kunnen su. Sai na Umar mai saubin musuluntansa, manzala sama yana karanta Alqur'ani ne, yana jin daɗin Qur'ani, yana jin ma'anonin Alqur'ani, a ƙarshe kawai ya je musulunta saboda karatun Alqur'ani da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi. To shi yasa sai su ce kar ku saurari Alqur'ani, saboda kun sun sani cewa idan suka saurara da su gane inda gaskiyan take. Sai dai mutum ya taurin kai, amma zai gane Qur'anin nan ba daga mutum ba ne, daga Allah ne, sai dai mutum ya ƙi yin imani. To wannan misalin sa kamar wayanda suke hana ‘ya'yansu zuwa karatu malamai Ahlus sunna, sai su ce kar ku je karatunsu. Yan bidiya suna hana yaransu su je su saurari karatu wajen malamai Ahlus sunna, kar ku je ku saurara, kar ku je ku saurara. Maimakon su ce ku je ku saurara, ku bi mai kyan, mara kyan kuma ku bar musu. To sun sani idan sun yi haka za su gane cewa lalle wa'annan suna kira ne zuwa ga gaskiya, suna kira ne zuwa ga Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi. Kuma za su ji na Ahlus sunna zai bambanta da na yan bidiyan, don shi karatun dan bidiya hira ne kawai da tatsuniya, tarihi, ai ta hira a gaya ma kaza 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 kaza, ba a kawo maka dalilai, ai ta gaya maka falala, ai ta faɗa kawai ana tafiya haka. Amma Ahlus sunna kuma duk abin da ya kawo maka sai ka ji ya ja aya, in yayi bayani bayan sai ka ga ya kawo hadisi, ya kawo aya, ya kawo hadisi, ya kawo maganganun malamai magabata. Aikin kenan. To in ka zo ka dinga jin irin wannan karatun kawai kanka ankara sai ka zama Ahlus sunna. To sai a ce ba a yadda, ba a yafe maka ba ka dinga zuwa karatun su, ba a yafe maka ba. Su kuma Ahlus sunna ba sa cewa ba mu yafe maka ba ka je wajen karatun yan bidiya, ba sa faɗa, saboda sun san ko sun je ba za su zama yan bidiyan ba. Ba sa yi wa ƴaƴansu wannan wasici, don sun riga sun ginu akan aƙida mai kyau, akan tauhidi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi. Ba ruwanka da ka kiyo yaron ka kashe je ka ce kai kar ka je wajen karatun wane da wane, ba ruwanka, ya san inda zai je, kuma ko ya je ba zai ɗauki wancan bidiyan ba ko ya je. Amma idan wurin Ahlus sunna kake zuwa karatu, to ko shakka babu sai ka zama Ahlus sunna. Sai dai idan ba ga shari'a ka je nema ba, amma in dai shari'an ka je nema, gaskiya ka je nema, ba kai ma zaka zama Ahlus sunna. Amma don kai Ahlus sunna ne ka je wajen wani yan bidiya yana karatu, sai dai ka dinga mamakin sa kawai, ka dinga mamakin irin maganganun da yake, saboda mai ka riga ka samu dalilai na Alqur'ani da sunnar manzala sallama, an dora ka akan karatu da hujja da dalili. Idan ana yi kaman tarihi ko wani hira-hira, sai kaga abin kana ta mamakin sai ya zama maka wani bambaron haka. To shi yasa shi wanda ya riga ya kwankwaɗi sunna, ya gane Alqur'ani da hadisi, shi ba a tsorace masa ya je wani karatun a ce ya bata. Amma wanda dama ba a gina shi akan dalilai ba, to shi kan in ya je wajen masu dalili tabbas zai canja, zai dawo kan aqidan masu dalili, ya bar aqidan waɗanda ba hujja ne suke da shi ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kafirai suka ce kar ku saurari wato wannan Alqur'anin, walghaw fihi, ku dinga lagau a ciki. Lagau shine yashishiyar magana, ma'ana dinga hayaniya kawai, ku dinga magana da ba ta da amfani, ku yi tai ku yi tai saboda kar ku ji Alqur'ani. In ku yi haka la'allakum taghlibun, wataƙila ku rinjaye shi ma daina karatun Qur'ani gaba ɗaya. To kuma hakan ba su yi nasara ba. Manzon sun ci gaba da karanta Alqur'ani da karanta al'ummar Alqur'ani har ya bar duniya, kuma ga Qur'anin har yanzu gashi nan ana karanta shi. Sai Allah ta'ala ya ce
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Shi abin da Alqur'ani ya ce, idan ana karatun Alqur'ani ka nitsu ka saurara, bai ce ka yi hayaniya ba, ba a yadda ma ka dinga wani abu daban ba. Allah ta'ala ya ce wa iza quriya alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In kan ana karanta Alqur'ani ku saurara, ku ji karatun Alqur'ani domin a yi muku rahama. Kaga sauraron sa rahama ne kuma shiriya ne. Shi yasa ko a sallah ba a yadda liman na karatu ma muna karatu ba, liman na bayyana karatu ma muna bayyanawa, a'a. In liman na karatu a bayyane sai dai ma musu saurara kawai, ko da Fatiha ne gashi in ba ita ba karatu, amma liman ya ɗauke maka ita tunda kana ji, sai ka tsaya ka saurari karatun liman don ka ji me Qur'ani yake faɗa. Shikenan. Sai dai in asirrance ake sai kai karatun kai asirrance tunda baka jin wato ainihin na liman. Wannan ita ce ka'ida. Amma duk wanda zai ce ana karatun Alqur'ani kar ka saurara, To kaga wannan ba shiriya yake nema ba, yana neman wato ainihin bata ne. To sai Allah ta'ala ce falanuziqanna alladhina kafaru, lalle sai mun ɗanɗana wa kafirai wanda ba sa sauraron alqur'ani nan azaban shadidan, azaba mai tsanani, tunda suna mana hayaniya, ba su yadda da shiriyan da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita ba. Wala najziyannahum, kuma za mu saka musu da aswa alladhi kanu ya'malun, mafi munin abin da suka kasance suna aikata. Wato za mu saka musu da mummunan sakamako saboda mummunan aikin da suke yi. Ita ce wutar jahannama. Duk wanda bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da alqur'ani ba, bai yi imani da manzala sa sama ba, to makomarsa wutar jahannama ne, zai je ya ɗanɗane sa, ta gasa shi, ta dafa shi, a sake gina jikinsa. Sai Allah ta'ala ya ce
ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Ubangiji ta'ala ce zalika jaza'u a'da'illah, zalika wancan bayanin haka yake, jaza'u a'da'illahi sakamakon maƙiya Allah, annaru ita ce wutar jahannama, lahum fiha darul khuld, suna da gida na dawwama a cikin wutar jahannama har abadan abada, in sun shiga ba su fita ba. Jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun, sakamako ne na kasance wanda suka yi suna musu da ayoyinmu, wato suna inkarin ayoyin alkur'ani. Maƙiya Allah su ne kafurai, su ne duk wani wanda ba musulmi ba maƙiyin Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala ce la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, ya kwanda ka imani kar ku riƙi maƙiyana da maƙiyanku abokane. To amma abun mamakin zaka je malami mai wa'azi mai kira zuwa ga sunna, sai ka je yana kiran kiristoci wai abokaninmu, wai abokaninmu. Allah ta'ala yana cewa maƙiyanku, maƙiyan Allah, kai kuma kana cewa abokaninmu, saboda zama da su yayi maka tasiri, ko neman shiga wajensu, ko neman yarda wajensu, ko kuma rashin fahimtar addini, rashin fahimtar tauhidi, rashin fahimtar alwala wal bara, ko kuma son zuciya kawai saboda wani abun duniya. Amma ba inda maƙiyin Allah kuma zai zama abokin wato ainihin musulmi, ba zai taɓa yiwa ba. Kai maƙiyin abokinka ma ba zai zama abokinka ba, ballantana maƙiyin Allah, in dai abokantakan da gaske ne. In tsakani da Allah kake abokantaka da mutum, to abokin gabansa ba zai zama abokinka ba, ballantana kuma abokin gaban Allah ya zama abokinka. Wani ce sadiqi man yuqasimuni humumi wa yarmi bil adawati man ramani wa yahfazuni idza ma ghibtu anhu wa arjuhu li na'ibati zamani. Abokina shine wanda in ina cikin bakin ciki shi ma yana bakin ciki, yakan raba bakin ciki na biyu, ya daure bi in daure bi, in na shiga damuwa shi ma sai ya shiga damuwa. Kuma yana gaba da wanda yake gaba da ni, duk mai gaba da ni to abokina yana gaba da shi. Kuma idan na shiga cikin damuwa, na shiga cikin wato wani hali na kakanika, ina neman agaji, shi nake nema, sai ya taimaka mini, inda shawari ne, inda wani kuɗi ne, ko da abinci ne, ko menene, wurinsa nake koma. Kuma idan bana nan zai tsare mini mutunci na. Wannan shine abokantaka. To amma yanzu Allah ta'ala ya ce wa kafirai maƙiyansa, aduwullah, maƙiyan Allah, ada'ullah, maƙiyan Allah, kai kuma ka zo ka ce wai abokaninmu kiristoci, abokaninmu. To ina tauhidin yake? Ina alwala'u wal bara? Ina alwala'u wal bara? Alwala'u shine son muminai, albara'u kuma tawaye wa kafirai. Ai in kana son Allah, bayan da za a yi maƙiyin Allah ya zama abokinka, ba zai taɓa yiwa ba. Don ma'ana abokinka masoyinka kenan, ta yaya zai zaka so shi? Shi baya son Allah subhanahu wataala. Sai ya kamata mutane su san tauhidi, su dawo zuwa ga tauhidi, su san cewa masoyan Allah, waliyan Allah su ne masoyanka, mumine bayin Allah musulmi su ne abokaninka, su ne masoyanka, su ne kake so. Amma kafurai maƙiya Allah ba za su taɓa zama abokaninka ba, sai dai kai mu'amala ta zahiri kawai da su, amma ba za su zama abokaninka a cikin zuciyanka ba. Allah ta'ala ya ce wutar jahannama da dawwama a cikinta shine sakamakon su, saboda suna inkarin ayoyin Allah, sun kafurce alqur'ani, ba su yi imani da alqur'ani ba, ba su yi aiki da shi ba. Sai Allah ta'ala ya ce
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qala allazina kafaru, kafurai suka ce bayan sun shiga wutar jahannama fa sun fara gasuwa, suka ce rabbana ya Ubangijinmu arinal ladaini adallana, ka nuna mana guda biyu waɗanda suka ɓatar da mu minal jinni daga aljani wal insi da mutane. A cikin aljani wa ya ɓatar da mu, a cikin mutane wa ya ɓatar da mu, nuna mana su. Naj'alhuma, da mu sanya su tata akadamina, ƙarƙashin dugaduganmu a wutar jahannama, da yakuna min al-asfalin, domin su kasance a can ƙarƙashin ƙasa na wutar jahannama su fi shan azaba. Suwa suke son a nuna musu? Daga aljani a nuna musu shaidan iblis, don shi ya fara yin kafurci a duniya. Duk wanda ya kai zama kafuri to shaidan shine mai gidansa, iblis kenan. To a nuna musu iblis su tashi a ƙarƙashin kafansu su taka shi a wutar jahannama. Daga cikin mutane kuma wanda ya ɓadda su shine ƙabila, ƙabila ɗan annabi Adam wanda ya kashe Habila. Saboda shi ya fara yin kisan kai a duniya, ba a san kisan kai ba kwata-kwata, shi ya fara yi lokacin da ya samu saɓani da ɗan uwansa Habila, su faɗa ta aure a tsakaninsu. Shi ya ce sai dai auri ‘yar uwarsa, alhalin Habila ne zai auri ‘yar uwarsa, shi kuma ya auri ‘yar uwan Habila wanda aka haife su tare. Ya ce san shi bai yadda ba. Suka dinga jayayya, a ƙarshe dai har ya kashe wato ainihin ɗan uwansa Habila. Ya rasa ma yanda zai binne shi domin bai san yanda ake da gawa ba, ya rasa ya zai da gawan. Shine farkon wanda ya fara yin kisa. A san da Allah ya aiko hankaki guda biyu suka yi faɗa, ɗaya kashe ɗaya. Hankakan da ya kashe ɗan uwansa ya tona rami ya ɗauko mushin hankakan ya binne. To nan ne ya gane cewa sai idan an yi kisan in rai ya mutu binne shi ake, ya zo ya tona rami ya binne ɗan uwansa. Ya kasance daga cikin masu asara. To duk wani wanda ya kisan kai a bayan duniya to Kabila shine mai gidansa, shi ya fara sunnanta kisa. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, manzala sa ya ce ma qutila nafsun zulman illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min dhanbiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Ba a kashe wani rai ba saboda zalunci face dan Annabi Adamu na farko da ya fara kisan kai shine Kabila, yana da wani ɓangare na laifi na wannan jinin saboda shine farkon wanda ya sunnanta kisa. Saboda haka duk wani wanda ya kisan kai to Kabila yana da laifi a ciki shi ma, kamar yadda za a ba wancan laifi saboda shi ya sunnanta. Shi yasa in ka sunnanta mummunan aiki to har duniya ta tashi ana rubuta maka alhaki daidai gwargwadon wanda aka rubuta wanda suka aikata wannan mummunan aiki. Haka ne in ka sunnanta abu mai kyau, mutane ba sa wani aikin alkhairi sai kai suka gani, to kai ma za a baka lada duk lokacin da aka aikata. Ba sa wani aiki na sharri ko wata bid'a ka kirkiro ka zo kai aka gani ana yi, to duk alhakin da ake bawa yan bid'a da masu sabon Allah kai ma za a baka saboda kai ne ka sunnanta wannan. Shine man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'a. Wanda ya sunnanta sunna mai kyau, wato yayi abu mai kyau mutane suka gani suka kwaikwaya, amma fa ya zama dama ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za a bashi ladan wanda ya aikata wannan aikin ba tare da an tauye wancan din ma ladansa ba. Haka in kai abu mara kyau wani ya gani, to za a rubuta masa alhaki, kai ma a rubuta masa gurgudun alhakin da aka rubuta masa ba tare da an tauye nasa ba har duniya ta tashi. Saboda haka kai abu mai kyau ƴan uwa su gani su koya a wajenka, sai ka dinga samun lada. Amma kai abu mummuna suka koya a wajenka, to za a dinga rubuta maka alhakin har zuwa duniya ta tashi. Sai suka ce a nuna musu shaidan da Kabila za su sa su a ƙarƙashin ƙafafuwansu. Shaidan ya sunnanta shirka da kafurci, Kabila ya sunnanta kisan kai da sabon Allah. Saboda haka su ne suka sunnanta. To wai su suna ganin kaman in ba haka suka yi ba, kaman ba su more ba kenan, ma'ana ba su azabtar da su ba ko ba su shiga wata azaba ba. Allah ta'ala ce li kullin dhifun walakin la ta'lamun. Kowa yana da ninkin ninkin azaba, da ba sai ka sa shi a ƙarƙashin kafanka ba, yana nan yana azabtuwa. Eh, abin da ya danne shi a wutan jahannama ya fi ƙarfin kafanka. Saboda haka suna nan suna cikin Wato ainihin azaba. Ubangiji ta'ala ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi zayyannahum zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun. Waɗanda suka kafurce suka hana abi tafarkin Allah, Allah ta'ala ce zidnahum azaban, mun ƙara musu azaba fawqa al'azabi, sama da azaban da suke da ita, bima kanu yaksibun yufsidun, saboda barnan da suke a bayan ƙasa. To kaga already dama waɗanda suka bata suka batar akwai ƙarin azaba da aka musu. Ba sai waɗanda suka batar din da su, ba sai waɗanda suka batar da su din sun ce a zo a sa su a ƙarƙashin kafafuwanmu don a ƙara musu azaba ba. Tuntuni dama suna cikin ƙarin azaban, suna cikin ƙarin wato ainihin azaba. Saboda haka idan ka ɓadda wani, za a bashi alhaki na gwargwadon ɓatansa, sannan a ɗauko wannan gwargwadon alhakin kai kuma a ɗora maka, a masa azaba gwargwadon wannan laifin, a ɗauko gwargwadon wannan azaban a ƙara maka ɗoriya akan azabar da za a maka. Saboda haka azaban ka zai ninka nasa kenan. Sai Ubangiji ta ala ce min:
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.
Ubangiji ta ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, tabbas waɗanda suka ce Allah ta'ala shine Ubangijinmu, shine mahaliccinmu, shine abun bautanmu, sun mastaqamu, sannan suka daidaita akan tafarkin Allah, suka luzinciwa Allah ta'ala da'a, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku da su sauka musu a lokacin da suka zo mutuwa, su dinga ce musu Allah ta kafu, kar ku ji tsoron zuwa lahira, ba matsala, ba ku da damuwa, kar ku ji tsoro, wala tazanu, kar ku yi bakin cikin barin duniya, abinda za ku tarar a lahiran yafi abinda kuka bari a duniyan. Kar ka ce kana tunanin gidajenka da dukiyoyinka da iyalanka da sauransu, a'a, baka da matsala, ka tafi kawai. Iyalanka da iyayenka Allah zai jibinci al'amuransu. Dukiyan da ka bari kuma za ka je ka samu jin daɗi ninkin baninki a lahira, a aljanna, fiye da abin da ka bari. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, muna yi muku albishir da aljannan da aka yi muku alkawarinta a nan duniya. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya imani ya yi aiki na gari, to akwai aljanna, sakamakonsa aljanna ne ranar alkiyama. To sai su yi musu albishir a nan, wato lokacin da za su musu cewa ana muku albishir da aljannan da aka muku alkawarin ta, kun same ta. Innal ladzina qalu rabbuna Allah, wanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, mahaliccinmu, abun bautanmu, wato sun faɗa a harshensu, sun faɗa a zuciyar abin a zuciyarsu, kuma sun faɗa a gabansu. Wato harshensu ya faɗa, sun faɗi la ilaha illallah, ban bauta da gaskiya sai Allah, saboda dole sai ka faɗa da baki. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah wa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam. Manzo sun ce an umarce ni in yaƙi mutane sai sun faɗi la ilaha illallah. In sun faɗi la ilaha illallah sun kiyaye jininsu da dukiyoyinsu sai dai a haƙƙin musulunci. Sannan zuciyansu ma za ta faɗa, shine za ta ƙudurta. Don in ka faɗa da baki kawai zuciyanka bata faɗa ba, to la ilaha illallah ka bata inganta ba, ta zama irin ta munafukai, su ne masu imani da baki, a zuciyansu babu imani. To shi ma itikadi na zuciya din ana abin nan ana faɗansa da ƙala, kamar yadda Usamatu bin Zaid lokacin da ya kashe wani bayan ya faɗi la ilaha illallah a wajen yaƙi, da ya ga wancan ya so ya kashe shi sai bai samu nasara ba, shi ya samu nasara zai kashe shi, sai ce la ilaha illallah. Sai duk da haka bai fasa ba, sai ya daba masa takobi, ya ce ya faɗa ne domin kar a kashe shi. Sai dai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hankalin sai ya tashi. Ya mutum zai faɗi la ilaha illallah ka kashe shi? Ya za ka yi da la ilaha illallah ranar kiyama? Yace inna ma qalaha ta'awuzan, ya rasulullah, ya faɗa ne fa domin kada in kashe shi, don ya kare kansa daga takobi. Sai ce halla shaqaqta qalbahu hatta ta'lama qalaha am la, da ka tsaga zuciyarsa man ka gane zuciyan ta faɗa ko bata faɗa ba, ma'ana ta kudurta Ko bata kudurta wata ba. Saboda haka qalu rabbuna Allah, ai taqadu rabbuna Allah, sun kudurta a zuciyarsu Allah shine ubangiji. Sannan kuma gabansu sun yi aiki, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi ta ayyuka na alkhairi. Saboda shi ma hadisi ya inganta, hadisin Ammar bin Yasir, lokacin da ya je birgima saboda janaba ta kama shi, maimakon ya yi taimama ya zo ya ga manzo sama ga yanda ya sai ce inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza wa hakaza wa hakaza. Yace ya isa ka faɗa da hannayenka, ma'ana ka aikata da hannayenka, ka dafa ƙasa, ka shafa fiskanka, ka shafa hannayenka. To kaga aikatawa ne aka ce kala. Wannan shi yake nuna innal ladina qalu rabbuna Allah ya ƙunshi abubuwan nan guda uku gaba ɗaya. Wanda suka ce Allah shine ubangijinmu da baki, kuma suka kudurta a zuciya Allah shine ubangijinsu abun bautansu, kuma gabansu suka aikata, suka yi aiki, suka bautawa Allah ta'ala, sun mastaqamu, sannan suka dawwama akan yi wa Allah ta'ala da'a, to wayannan sun ji daɗin su. In sun zo mutuwa, mala'iku suna sauka musu, su musu albishir da aljanna, su ce kar ku ji tsoron tafiya lahira, kuma kar ku ji bakin cikin barin duniya. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a ƴar uwar wannan, yana cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. Waɗanda suka yi imani da Allah, suka lizimci wa Allah ta'ala da'a, ba su da tsoron zuwa lahira, ba su da bakin cikin barin duniya. Mala'iku za su musu albishir lokacin da suka zo mutuwa, kuma su ne ‘yan aljanna masu dawwama a ciki, sakamako ne na ayyuka da suke yi na alkhairi a nan rayuwarsu ta duniya. Ubangiji ta ya ce mala'ikun da su ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne majibintanku a nan rayuwarku ta duniya, wa fil akhirati, da lahira. Wato a duniya muna tare da ku, muna tsare ku, muna kiyaye ku, muna ƙarfafa ku wajen yin ibada, domin kowa yana tare da mala'iku masu gadinsa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Suna gadinka, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi, gabanka akwai, bayanka akwai. Sannan kuma suna maka addu'a duk lokacin da kai sallah, kan ka bar wurin sallanka, suna ta nema maka gafara in kana sahun farko ko sahu na biyu. So da haka suna tare da kai a nan duniya, suna ƙarfafa fa kai ne, ko ka gansu ko baka gansu ba. Sannan a lahira ma sai su ce suna tare da kai, suna tare da kai a farfajiyar alkiyama, suna tare da kai a wajen siraɗi, suna tare da kai a wajen hisabi, ba za su rabu da kai ba har sai sun je sun shigar da kai aljanna. Shine ma'anar nanu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. A lahira muna tare da ku, muna ƙarfafa ku. A duniya kai muna ƙarfafa ku wajen ibada, a lahira ma kuma muna tare da ku, ba za mu rabu da ku ba sai mun ga kun shiga wato ainihin aljanna. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuna da abun da ranku yake so a aljanna din. Walakum fiha ma tad'un, kuna da kuma abun da kuke neman a kawo muku. Duk abun da kai sha'awa a aljanna na jin daɗi sai kaga ya zo maka kawai. Duk abun da kace a kawo maka, akwai ghilmanul mukhalladun, yara masu yi wa 'yan aljanna hidima, sai kaga suna ta kawo ina abubuwan. Duk abun da ka nema, ba abun da zaka nema a aljanna baka samu ba. Kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce, hadisi kudusi, Ubangiji ta ce a'adattu li ibadi salihin ma la aynu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar wa qara'u in shi'tum wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Ubangiji ta'ala ya ce na tanada wa bayina na gari wani ni'ima a aljanna wanda ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, bai taba darsuwa a zuciyar dan adam ba. Yace ku karanta faɗin Allah ta'ala in kun ga dama, mutum mumini bai san me aka ɓoye masa na farin ciki da jin daɗi ba ranar alkiyama, ba zai iya ganewa ba, wanda zai sa idon sa ya sanyi ya ji daɗi. Yace wannan sakamako ne na ayyukan da kuka kasance kuna yi. Saboda haka duk abin da ka sani na jin daɗi da wanda baka sani ba, da wanda kai sha'awa, da wanda yanzu baka tamanin sa ma, in ka je lahira akwai shi, kuma in kai sha'awan sa zai zo maka. Qutufuha daniya, dan itacen kawai da ka miƙa hannu zaka tsinta. Duk abin da kai sha'awan sa sai ka gan shi a gaban ka, an kawo maka shi kawai. Abin da ake nema ka yi imani, ka dawwama akan da'a wa Allah ta'ala, kar ka daina. Allah ta'ala ce nuzulan, wannan gara ne, wato abun tarban bako ne, min gafurin, daga mai gafara, rahimi, mai jin kai. Wato duk muminin da ya je aljanna da wannan za a tarbe shi kamar yadda ake tarban bako idan ya zo. Duk abin da kake sha'awa na ɗan itace na kowane iri, na zuma, na ko mene za a tarbe ka da shi ranar alkiyama, saboda kasancewanka ka yi wa Allah ta'ala abun da yake so, ka ji tsoron Allah, mala'iku da su tarbe ka suna maka maraba, kuma ana kawo maka abubuwa na ni'imomi na jin daɗi daban-daban. Allah ta'ala ya samu a cikin bayinsa na gari. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ne yake cewa, malam, tahiyatul masjid kam akwai lokacin da aka ware don yin ta ne, ko kuma duk lokacin da ya shigo cikin masallaci zai iya yi?
To, malamai sun yi saɓani, wasu sun ce in lokacin da aka hana nafila ne ba za a yi ba, saboda ita nafila ce ba farilla ba ne. So idan an hana kamar bayan la'asar kenan, da kuma lokacin da rana take fitowa, da lokacin da rana take faɗuwa, da lokacin da rana take tsakiyan sama, suka ce ka daina, saboda hadisi ya ce kar a yi sallah a lokacin. Hadisi kuma ya ce in ka shiga masallaci ka yi sallah. Suka ce idza ijtama al-amru wan nahyu quddima an-nahyu ala al-amri. Yace idan umarni da hani suka haɗu, to sai a gabatar da hanin akan umarni. Saboda me? Saboda dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masali. Tunkuɗe cuta ko tunkuɗe barna ana gabatar da ita akan jawo amfani. Idan kai ana tsoron kar ka faɗa haramun, wannan kuma in kai nafila ne mustahabi ne, suka ce ka bar mustahabi don kar ka faɗa cikin haramun. Wannan shine mafi yawan malamai abin da suka tafi a kai. Amma Imamu Shafi'i shi kuma yana ganin kowane lokaci zaka iya yi, saboda ai sababi ne yasa zaka yi ta, shiga masallaci ne yasa zaka yi. In ka shiga sai kai kan ka zauna, amma in ba masallaci ba to ba za ka yi ba sai irin waɗannan abubuwa ɗin. To abin da ya fi dai mutum in ya bari ya fita daga shakka, in wani ya kuma ba za ka ce masa don me yasa yi ba.
Wanda ke cewa malam, sujuda da ake yi ta tilawa sunna ce ko mustahabbi?
Sunna ce. Shi yasa sai na Umar da ya karanta suratul Najmi a khutuba ya sauka yi sujjada. Da sati zagayo ya karanta ta kuma sai bai yi sujjadan ba, ya ce don kusancewa sunna ce ba wajiba ba ce. In ka yi da lada, in baka yi ba ba matsala.
Yake cewa malam, an zo da kayan marayu an raba a masallacinmu, sai aka bani mai daga ciki. To ni kuma abun sai zuciyata ta ƙi nutsuwa. To malam, hankali na tashi, na rasa ya zan yi. Malam, mai mafita?
Sai ka je ka ba marayun, tunda kayan marayu ne, ai kai ba maraya ba ne. Tunda kai ba maraya ba ne, kai baligi ne, ko iyayenka sun rasu, in kai baligi ne ba maraya ba ne. So wanda ya baka yayi kuskure, yayi kyauta da kayan marayu. Kai kuma sai ka je ka samu wasu marayu a unguwarku ko wani maraya sai ka bashi, shikenan ka fita. Na'am. To Allah biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya samu dace. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.